Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau dai ga mu a gidan Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka. Kamar yadda muka saba kawo muku hirarraki da muke yi da majinyata na gidan Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu. To yau ma ga mu nan tare da wasu bayin Allah waɗanda suka zo neman taimako a gidan Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu, kuma sun samu lafiya. Kamar yadda muke faɗa muku, yawanci ana yi ne ana bubbuga sosai na rashin lafiyarsu, wanda in ya gagara sai su zo gidan kuma sai Allah ya taimaka su samu lafiya. A yau dai ga mu tare da ga wata ɗiya da kuke ganin ta da kuma mama da kuma wata ɗiya again a gefenta. Za mu so mama, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Za mu so mu san sunanki, menene sunanki mama?
Sunana Maimuna.
Sunanki Maimuna, ki ɗan ɗaga murya saboda a ji.
To, sunana Maimuna.
Ok, sunanki Maimuna? To masha Allah. Malama Maimuna, kamar inda muka gan ku a wannan gida na Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu, ke ce majinyatan, ke ce baki da lafiya ko kuma wace ce?
A'a, yarinya na Maryam ne, ita ne ba ta da lafiya.
Ok, yarinyar ki Maryam, wanne daga ciki, wannan ƙaramar?
Eh, ƙarama.
Ok, to masha Allah. Za ki faɗa mana a taƙaice da wani gari, daga wani gari kuke?
Muna Masaƙa.
Ok, Masaƙa? Masha Allah. Za mu so ki faɗa mana me yake damunta kuma ta yaya ya fara har kuma da ya kuma kuka samu kuka zo wannan gida.
To da farko dai ta tashi da daddare ne ta yi fitsari a waje. Daga nan ta dawo kuma sai ta ji wani abu ya soke ta a ƙafa ya hau sama kanta. Daga nan sai ta fara kuka.
To.
To da safe kuma sai muka ɗauko ta muka kawo ta asibitin Masaƙa. Aka yi ƙarin ruwa har roba 10, ashe ba na asibiti ne ba.
A'udhu billahi.
Aka ɗauko hoto aka ce mu je Wuse. Muka je Wuse aka ɗauki hoto kuma ba a ga ciwo ba. Daga nan sai suka tura mu Kaciya. Muka je asibitin Royal, daga nan aka ɗauki hoto kuma ba a ga ciwo ba.
Har Kaciya, wato garin Kaduna kenan?
Eh, har Kaciya muka je, asibitin Royal na Kaciya ba.
Eh.
To daga nan kuma muka dawo, na ce to wannan abu tunda ba na asibiti ne ba, dama na taɓa jiya a nan a gidan Sarkin Mayu.
Ok, kin taɓa jinya a wannan gida?
Eh.
To masha Allah.
To daga nan kuma muka taho.
Na'am.
Gashi kuma Allah ya ba mu lafiya, mun gode Allah.
Kamar yadda muka tambaye sa shi mai gidan da kansa, domin mun same shi kafin nan muka zo hira da ku. Ya ce baiwar Allah da take gefen nan ita ce ta muku rakiya ko? Ko kuma yarinyanki ne?
Yarinya na ne, dama ta taɓa jiya na a nan.
Da farko dai,
Ok, na'am. Wa alaikum salam.
Da farko dai da suka kai ta Kaciya, sai suka je wajen wani malami haka. Shi malamin sai ya duba ya ce ba mayu ba ne. Sai tana damun ƙirjin, tana ihun ƙirjin, sai da na zo sai suka ce za su kai ta asibitin Kaciya a mata hoton ƙirji. Sai aka mata hoton ƙirji, sai suka ce ba su ga komai ciwo, iya ulcer suka gani.
Ƙaramar yarinyar nan kenan?
Eh, bayan sun yi hoto sai abun sai ya tashi mata, tana ihu, tana bugawa ƙirji, ba yawu a bakinta.
A'udhu billahi.
Sai na ce wa mama da baba, wannan ciwo ba na asibiti ba ne. Kun san inda aka kai ki kika warke. Kuma muna aiki da Zaki, kuma maganin shi duk wanda ya karɓa yana jin daɗin shi.
Gaskiya ne.
Tunda mun taɓa kawo mama a nan, bata sani lokacin da muka kawo ta. Mun zo jinyanta nan, a nan muka yi sallah. Kuma har ta warke muka je gida, abun bai sake tashi mata har yanzu.
Allahu akbar.
Daga nan sai aka ɗauko ta muka kwana a Ruga, washe gari muka ɗauko ta muka zo wajen Zaki.
Ok, sai kuka zo nan.
Eh, ka san, kaga ai ka san da muka zo sai na ce masu ga inda muka fara karɓan magani, wannan abun nata ba daji ba ne.
Gaskiya ne.
Mayu ne. Sai suka ce to mu je wajen Zaki, sai muka je wajen Zaki. Muna zuwa kuma yarinyar nan mun kwana da ita, abun ya tashi muka buga ma Zaki. Ya ce ba damuwa, kan mu damu.
Lokacin kuka zo kenan ba ku same shi ba?
A'a, mun same shi, yarinya tana ihu tana buge-buge, ta ce an toshe mata numfashi, ba yawu a bakinta.
A'udhu billahi.
To duk da haka dai muna magani, ga Allah ya bata sauƙi a gidan Zaki.
To alhamdulillah.
To, muna godiya. Da kuma wani addu'a za ku yi mai da kuma godiya?
To, abin da za mu ce, Allah ya ƙara mashi ɗaukaka.
Amin, amin.
Kuma Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa taimakon al'umma.
Amin, amin. To, muna godiya. Kamar yadda kuka samu lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara tsarewa, ya sa daga yanzu babu abin da zai ƙara faruwa, insha Allah. To, muna godiya, Allah ya taimaka. Kuma kamar yaushe ya ce zai sallame ku?
A'a, bai gaya mamu ranar sallama ba.
Ok, kuna nan dai tukun?
Eh, bai gaya mamu ranar sallama.
To, masha Allah. To, Allah ya kiyaye hanya.
Alhamdulillah, mun samu sauƙi.
To, masha Allah. Muna godiya.